Akwai Ramadan basket da ake yi, kuma na san a wancan lokaci mata sun yi ta kawo ƙara cewa samari sun dinga yin yaudara. Wani da ya tashi nasa basket ɗin, sai ya zuba ayaba a ƙasa, ya zuba lemo, sai da ya cika kwandon ya zo sama, saura ƙiris, sai ɗan ɗauki atamfa da waye ɗora a sama. To ba irin wannan basket ɗin ake so ba. Basket ake so na gaskiya. Yawwa, basket ake so ka yi in dai kana ƙauna ta gaskiya. In Ramadan ya zo, ka nuna wa mace kana santa, ka nuna yan uwanta kana santa, amma bayan ka yi wa babarka. Su da akwai wani da Allah ya jarabce shi, ya sai kajinsa guda shida girɗa-girɗa, ya kai gidan budurwar da yake so. Sai suka aiko masa wai shidan sun yi kaɗan, wai ɗaya a gidan 12 aka kawo mata, don haka ya ci ko shida an rena. Sai zai ke ga abokinsa, sai abokin ya ce, "Ka Allahu akbar, kaga bambancin soyayya uwa kenan da ta budurwa." Ya ce, "Ka sayo babarka kaza guda ɗaya ka kai mata, ka ji abin da za ta ce." Ya sayo babarsa kaza guda ɗaya, ya je kai mata, ya ce, "Baba, kaza na kai." Ta ce, "Ɗan nan hadda wahala, hadda wahala haka ɗan nan, to ina kake da ƙarfin da zaka iya siyo min kaza ɗaya? Kana wahala da ni kuma ka ƙara wahala. Sannu ka ji, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka." Ya ce, to kaga bambanci. Duk abin da zaka ka fare wa babarka tukunna ta sama albarka, sannan abin da ya raguwa ka kai gidansu. Dan akwai wanda zaka ga ya tikirkire, ya je ya kai wa budurwarsa wani abu, ba a yi masa kyakkyawan godiya ba, amma ya hana mahaifiyarsa. Akwai wanda ya ce min, "Wallahi ta nan na gane lalle malam ku dinga wa'azi akan mutane su kula da mahaifansu." Ya ce aikin haji muka je, da muka je aikin haji sai muka baro Muzdalifa a ranar yawmul qar, rana ta biyu, ba mu tsaya cika kwana uku ba, da daddare muka yi jifan mu, sai muka taho. Muka shigo Maka, ba gurin abinci, duk masu abincin nan ba zo sun buɗe ba. Sai muka hawa mota muka taho Jidda, dare yayi wajen ƙarfe 1 dare. To da matanmu da iyayenmu, kowa da babarsa da matarsa muka taho. Sai muka kai iyayenmu muka sa su a ɗaki, muka kai matanmu muka sa su a ɗaki, muka ce bari mu je mu nemo muku abinci. Muka fita, ce muka dinga yawo a Jidda wajen ƙarfe 2 dare, muka rasa matsa'am wajen abinci. Sai muka samu wata bakala, wani kanti an buɗe, sai muka siyo lemo, muka siyo madara, muka siyo ayaba da sauran dai abubuwa dai da za a ɗan ci kafin gari ya waye. Sai suna tafiya, sai ɗayan ya ce, "Bari ka ga bambanci tsakanin wasu matan da wasu iyayen." Da suka je suka kwankwasa wa matansu, suka ce ba a samu abinci ma, amma ga abin da ka samu. Iya abin da aka samu kenan dan wannan. To yanzu ya zamu mu, mun sha wahala, mun sha tafiya. Suka ce to ku yi haƙuri, to shikenan, mun gode. Da suka yi suka kwankwasa wa iyayensu, suka buɗe, suka ce gashi mun dan samu muku lemo ne. Suka ce, "Haba yaran nan, ba ku yi bacci ba ashe da daddaren nan, ku je ku yi ta wahala. Sannan ku kun ji, Allah muku albarka, Allah muku albarka." Ji to kaga bambanci. In kana son soyayyarka da matarka ta kyau, to ka gina soyayya da mahaifiyarka. Wannan abin da zaka dinga wa mahaifiyarka tana sama albarka, sai ka samu mata ta gaskiya da ke son ka saboda Allah. Kuma in za ka yi aure, ka shigo da mahaifiyarka ciki. Tun kafin ka fara neman auren, ka same ta ka ce, "Baba, ina son zan yi aure, akwai wacce kika gano?" Akwai wacce kika ta dace da ni? Ta ce, "Haba ɗana, ka je ka nemo mana, ai kowace ka nemo ma ba matsala." Kaga ta baka dama. In kuma ta nuna maka wata, ta ce ai akwai a gidan wanci, ka je ka ganta. Sai ka ce, "To baba, ma matsala, in tana so na ina son ta ayi, in ba na son ta ko ba ta so na a bari." Ta ce eh, to kaga ta baka dama.
Duk auren da ka shigar da mahaifiyarka ciki, auren ya fi daɗi. Amma waɗanda za su yi aure a ce mahaifiyarsa ba ta so, mahaifiyarta ba ta so, ana bikin mahaifiyar tana cikin damuwa, ana bikinka mahaifiyarka tana cikin damuwa, to irin wannan auren baya albarka, saboda ba a shigar da mahaifiya ciki ba. Saboda haka samari da 'yan mata da kuka yi karatu a wannan jami'a, ina muku fatan alheri. Allah ya sa ku yi karatu lafiya, ku gama lafiya. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a yi karatu mai inganci. Wanda suke sha'awar aiki, Allah ya ba su aiki bayan sun gama karatu. Wanda suke sha'awar gudanar da rayuwarsu wajen sana'o'i da sauran ɓangarori, Allah ya ba su ikon yin haka. Akwai wani abu da aka ce mutanen Japan suna amfani da shi, wani code da suke kira ko agile ne, wanda yana nufin manufar rayuwa, cewa kowane mutum wa kansa tambaya guda huɗu: Me kake so? Me ka iya? Wane contribution za ka ba al'umma? Me za ka yi don ka dinga samun kuɗi? An ce mutanen Japan kowa yana da wannan aƙidar guda huɗu. Shi yasa suka gina ƙasarsu, suna da manufa. Me kake so? Ko sai an maka wannan tambaya, me kake so a rayuwarka? Ko akwai abin da yake so a yi? To me kake so? Sannan me ka iya? Ka yi ƙoƙari ka iya wani abu. Na iya shushaina, na iya noma, na iya kiwo, na iya karatu, na iya kaza. Ka iya wani abu, kuma abin da ka iya ka yi shi da inganci. Sannan wani contribution za ka bayar wa al'ummanka? Sannan wace sana'a ka tsara wa kanka wacce za ta dinga kawo maka kuɗi don ka gudanar da rayuwarka? Karatu shi kaɗai ba zai fitar da mu ba, sai an haɗa shi da aiki. Kuma Allah ya mana arzikin mutane, ya mana arzikin ƙasa, ya mana arziki na resources da muke da su, amma muna da lalaci, muna da ragwanci, muna da gaggawa, muna da sauri. Sana'a ita ce take riƙe mutane, sana'a ita ce take gina mutane. Mu daina rena sana'a, mu daina wulaƙanta sana'a, mu daina ganin ƙasƙancin sana'a. Kowa ya ƙoƙari. Yanzu an ce an buɗe wasu kafafe na social media ne domin kowa ya nuna talent ɗinsa, ya nuna talent ɗinsa, ya nuna content ɗinsa. Amma mu sai ka ga maimakon mai amfani da wannan, daga ban dariya sai ban haushi, sai ban takaici, sai abin tir, sai abin Allah wadai. Amma ka duba daga Japan da China, ka dinga duba suka ga a social media mai suke yi. Wani ya iya gyaran mota yana koyarwa, wani ya iya kaza, mai yin abinci, mai yin sana'ar ƙere-ƙere, shi suke ta koyarwa, da shi suke jan hankalin duniya. Amma kana son ka ci dariya ko ka ci haushi, to ka shiga irin mutanenmu. Saboda haka ya kamata mu canza tunaninmu, canza lissafinmu, mu haɗa karatu da sana'a. Rannan na faɗi wata magana, sai wani babba ya kira ni a ƙasar nan ya ce, "Wallahi malam, mu ma mun fara tunanin wannan, cewa matashi ya shekara 24 bai da sana'a, wani kai magana ce karatu yake yi. So da kana karatu ba za ka yi sana'a ba? Lokutan da ba a zuwa makarantar me kake yi? In dai har za ka bar matashi ƙato a gidanka har ya shekara 24 kana ba shi abinci, bai iya komai ba, ba zai iya kawo gudunmawa ko ta 1,000 a girki ba, to wallahi muna da matsala. In bai samu aikin ba, to sai a samu matsala." Wani yaro nan ya kirawo ni daga nan Kaduna yake, ya ce min, "Malam, na ji wa'azinka, ina yin kuskure, amma ina so in tuba." Na ce, "Wani kuskure kake yi?" Ya ce, "Wallahi malam, na karanta cyber security," shine cyber security, internet ko cyber security. Ya ce, "Abinda na karanta kenan, kuma ban samu aiki ba. To yanzu na gano wata cuta." Ya ce, "Idan na zo kanti na siyayya, kamar na ɗau ruwa, na ɗau lemo, na ɗau kaza, sai in maka transfer, za ka ji alert, kuɗi ya shigo. Ka duba akawun ɗinka ka ga kuɗin sun ƙaru, amma ko kobo bai shigo ba. Sannan idan na samu BVN ɗinka, zan iya kwashe kuɗin da ke cin akawun ɗinka gaba ɗaya. Na iya bubbuɗe akawun ɗin mutane, ɗiban musu kuɗi."
Na yi wannan yau shekara 2 ina yin haka. Yanzu na ji wa'azi, ina so in daina. To malam, shawarar guda biyu ce nake so ka bani. Na farko, in na daina me zan yi? Na biyu, waɗanda na cuta a tsawon shekaru 2 nan ina ɗeban musu kuɗi, ya zan yi in mayan musu? Kuma yanzu gashi ba ni ma da kuɗin. Na ce to ai matsalolin naka da yawa. Na ce ka ga na sauran ƙasashen duniya ne, kiran ka za a yi da gaggawa a ji wannan fasahar taka, a ƙwace fasahar, a sa ka a aiki domin a raba ka da jama'a, a raba jama'a da kai. Domin akwai ilimin da in dai aka yi su ba a yi aiki ba, to za su koya wa mutum cuta, za su koya mutum cuta. Na ce masa saboda haka ka kawo min takaddunka, zan sa a bincika yadda za a sama maka aiki. Sannan kuma in ka samu aikin sai mu zo kuma bincika ka tara kuɗi. Na ce kana jin kuɗin nan da ka ɗiba na mutane da waɗanda ka siyi kaya ka biya babu kuɗin za su yi nawa? Yace gaskiya sai ya zauna ya ƙaddara, amma dai gaskiya suna da yawa. Na ce to ina maka congratulation da Allah ya sa ka tuba, kuma ina fata Allah zai baka aiki mai kyau da ba za ka sake cutar mutane ba, kuma insha Allah Allah zai baka hanyar da za ka biya waɗanda ka cuta, waɗanda kuma baka san inda suke ba sai kai sadaka da kuɗi akan Allah ya mayar musu da ladan, ya ba su ladan. Saboda ina muku fatan alheri, Allah ta'ala ya zo da mu lafiya, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu dace. Waɗanda suke da sana'a cikin ku Allah ya ƙarfafa sana'arsu, wanda suke karatu Allah ya ƙarfafa karatunsu, wanda suka yi aure Allah ya zaunar da su lafiya, wanda ba su yi ba suke da shiri da tanadi Allah ya kawo ranar aurensu. Matan sun fi cewa amin. Waɗanda ba su yi aure ba Allah ya kawo ranar aurensu su auri waɗanda suka dace.